Ina takaicin sanar da kai cewa Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu. Ta rasu baka ce, yallaɓai?
Kwarai da gaske. Allah ya wa Amatullahi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya ta rasu? Bige ta akai da mota?
To wannan shine abin da muke so mu binciko, mu gano garin ya aka yi ta rasu. Amma yanzu dai maganar da nake gaya maka, an samu gawarta ne a Sawaba Hotel.
Hotel?
Kwarai da gaske, an samu gawarta a ɗaya daga cikin ɗakunansu.
Me zai kai Amatullah hotel?
To wannan abin da muke bincike kenan mu gano. Amma a iya saninka, kana ganin akwai wani wanda ka sani wanda za ta iya zuwa gurin shi a hotel ɗin?
Babu. Ba na taɓa tsammanin Amatullah ta je hotel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, zan iya ganin ta? Don saboda ina so in tabbatar da ita ɗin ce, ba wayar ta ce ta shiga hannun wata ba.
Gida ɗaya kuke zama da kai da ita?
Eh, gidanmu ɗaya.
Yaushe when last ka ganta? Yaushe ne ganin ka da ita na ƙarshe?
Tun jiya da ta ce za ta je gidan su ƙawarta, ba mu sake jin ta ba ko ganin ta har kawo yanzu da nake gabanka. Don kiran da ka yi min ma, na dawo daga ofishin 'yan sanda na Hotoro Division akan report ɗin ɓatan nata.
To kaga ya tabbatar da cewa ita ɗin kenan. Tunda ita ma wannan ta mutu ne tun jiya, amma ba a gano mutuwar ba sai yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yallaɓai, a kai ni in ganta.
Kar ka damu, za mu kai ka ka ganta domin mu tabbatar da cewa ita ɗin ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Amatullah ta yaudare mu. Yarinyar nan ta yaudare mu.
Amatullahi ba ta yaudare mu ba. Ban yadda cewa za ta yaudare mu ba.
To, ta je ɗaukan karatu ne kenan a hotel. Ko? Abin da ke so a ce kenan. Ta tafi ta yi ɗaukan karatu. Shi kawai ke so a ce a tsaya a nan.
Ko ba ɗaukan karatu ta je yi a hotel ba. Amma ni na san cewa ba abin da kake tunani ne ya kai ta ba.
Wannan mun nake na bani mamaki wallahi tallahi. Duk lokacin da aka zo ana yin magana, in an yi nan sai ki nan, in an yi nan sai ki nan. Ga dan uwanta abin da ya faɗa. Da kanta fa ta je tana lalibe, tana tambaya, ta tambayi ɗaki mai lamba 8, an nuna mata kuma ta shige ciki. Ba fa kama ta aka ƙarfin sai aka kai ta ba.
Malam, Amatullahi ba za ta kai kanta hotel ko ta kai kanta inda za a kashe ta ba. Wallahi ba za ta yi ba.
To kai ta aka yi kenan, shaƙe ta aka yi aka yi ta kenan. Shine dalilin da zaki ki faɗa wannan maganar ko? Kullum ke tunanin kenan, abin da ke faɗa kenan. Gashi yarinya ta zo ta yi bayani, ta ce ta ji tana waya. Kin ce ke biki yadda ba, kin kawo wasu bayanan ki daban. To kuma yanzu ga wannan bayan da shi ya zo da shi, ga inda ya je ya gani, ga abin da aka faɗa. Wannan shi ma baki yadda da shi ba?
Malam, na san irin tarbiyyar da na yi wa 'yata. Na san tarbiyyar da na bata. Wallahi ba za ta aikata haka ba. Akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Yanzu dai duk ba wannan magana ce tafi muhimmanci ba, batun karɓo gawarta a zo a yi mata sutura shi ya fi muhimmanci.
A ina? A mata sutura ina? Na ce a mata sutura ina?
Baba, to a ina za a yi?
Oho, ku ka sani.
Me kake nufi da a ina za a yi mata sutura?
Ba za a kata da gidan ba. Ni na yadda da cewa yarinyar nan shekara da shekaru irin tarbiyyar da muka bata, na sani irin tarbiyyar da muka bata, nutsattsiyar yarinya ce mai hazaƙa, tana kuma da nutsuwa. Amma wa'annan abubuwan da suka je suka rinƙa yi da Nadiya, wa ya sani? So nawa suka kulla, so nawa aka yi ta hotel din, so nawa aka bata kuɗi 200 200, so nawa aka bata je, ba mu sani ba. Sai yanzu kuma wannan haka ta faru, kuma ku zo ku magana mana waya ɗauko ta zuwa kata nan, waya zuwa mata wanka a nan gurin. To ba nan gidan ba.
To ina za a kai ta? Kana da wani gidan da ya wuce gidan ubanta?
Ina gidan ubanta? A'a, ni ƴata ba ta mutu a hotel a iskanci ba. In dai ya ce ta wata nan gidan, na yadda ba ta mutu a hotel a iskanci ba. Saboda haka ku je can ku nemi inda za ku je ku kai ta, ku je ku mata jana'iza, ba nan gidan ba. Ba abin da ya dame ni, ba za a kawo ita na zuwa abin jana'iza nan gurin ba. Na kuma gaya muku.
Umma, ki daina kuka. Dole a nan gidan za a kawo ta, a yi mata sutura. Gobe in Allah ya kai mu za mu je wajen 'yan sanda, za a yi rubuce-rubucen da za a yi don mu samu damar da za mu je asibiti su ba mu gawarta.
Ya Allah, ban san me yasa ƙarshen Amatullahi ya zo a haka ba. Ta mutu a wulaƙance. Amatullahi, ya Allah, baiwarka ce. Mai yawan sallar dare, mai yawan azumi, mai umarni da kyawawan ayyuka, mai hani da munana, mai yafiya, mai yawaita neman ilimin addini, ya Allah. Allah, na roƙe ka Allah.
Allah ka gwada min basira da hikimar da ke cikin wannan al'amari kafin in mutu, ya Allah, na roƙe ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sabiu ne.
Sabiu a gari, kai ne haka da sassafe baka yi waya ba. Lafiya na ganka haka?
Amatalla ta rasu.
Ta rasu?
Wallahi Allah, yanzu ma zuwa ne za mu je asibiti mu ɗauko gawarta, shine na zo in tafi da motar ka dan Allah.
Dama ba ta da lafiya ne?
Wallahi ko da ya kashe ta aka yi.
A kashe ta kamar yaya? Wa ya kashe ta?
Zan baka labarin, je ka fito mu je dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Zatsiya Amatullah, mai ilimi Amatullah, mai addini Amatullah, yar makaranta Amatullah.
Jama'a, yaya, me ya faru na ga an tara ƙofar gidan haka?
Ba an ce yarka ta rasu ba?
Wa? Yata? Ni yata bata rasu ba. Ba wata yata ta rasu.
Alhaji, haffa gida Sabi ya je ya same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu. Kuma kai yanzu kana cewa yarka bata mutu ba.
Shi Sabin shi maka yata ta rasu?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata rasu ba. Jama'a, kowa ya kama gabansa. Kowa ya tafi da shi. Ni ba wani yata ta rasu. Yaya, yaya. Ya za ku? Za ku shiga ciki? Gidan zan bari ki wallahi gidan ki ne? Tun da zaki kokoya. Ku kama hanya ku koma, ku bana hanya kace da ku.
Haba Alhaji.
Jama'a.
Haba Alhaji. Ya yarka ta rasu? Ka ce wai yarka bata mutu ba, ka rena mutane hankali.
To, amma na maka bayanin nan ne ko?
Alhaji, haffa gida Sabi ya je ya same ni. Ya ce da ni yarka ta rasu.
Shi Sabin shi ya gaya maka?
Shi ya gaya mu.
To ni yata bata mutu ba. Ni ban rasa yata ba, yata bata rasu ba. Saboda haka kowa ya kama gabansa, kowa ya tafi inda zashi.
Malam.
Eh?
Wace irin magana kake yi haka?
Abinda kunnen ke ji.
Ka dinga irin wannan mummunan kalamai akan yarka bayan ta rasu? Haba Alhaji, me zai sa ka yi wa yarka irin wannan abu?
Yata koko yarki? Nace yata koko yarki?
Alhaji, bai kamata ka hukunta ta da mummunan zato abinda baka da tabbas akan shi ba. Ka dinga yi mata wannan zato. Haba Alhaji, bayan rasuwarta ka dinga irin wannan kalamai akan yadda ka haifa a cikin ka.
Ba tabbas ta shiga hotel? Nace ba tabbas ta shiga hotel?
Ha? Wai Alhaji, shin wannan magana da kake yi a cikin hankalin kake ko kuma ka samu taɓuwar hankali ne?
Abin da ya fita hankali ma sai in samu. Dan ba zai yiwu ba a ce na ba yarinya tarbiyya shekara da shekaru, lokacin gangani a bata min tarbiyyarta. Kuma a ce ba zan magana ba, ba wanda ya isa. Bilal da ba wanda ya isa. Saboda haka na ce da ku to kowa ya kama gabansa ya tafi inda zashi. Ba wata magana ba ce mai tsawo, ni ne dai mai gida ko? Dan haka na ce abin nan. Yaya, yaya, ina zaki? Munafuka kun ganta. Kun ganta ne ta bata min tarbiyya. Ita bata min tarbiyyar yarinya ga ta nan munafuka algunguma. Ta yi ta ɗauke min yarinya suka je suka can aka je aka kashe min yarinya. To sai ki tafi can ku je ku ɗauki gawar yarinyar ku je ku binne ta a gidanku. Shi ne abin da ya kamata. Sai je ku binne ta a gidanku a can yafi. Tunda wannan yarinya da ni wai ta ma wai ke kin fita ma a wajena to ba zai yiwu ba.
Tsakanina da kai malam Allah ya isa. Tsakaninka da Ahmad Allah ya isa ba mu yafe maka ba. Irin wannan tijara da kake yi mana akan gawar yarinyar da ko binne ta ba a yi ba.
Ni ne zan muku Allah ya isa. Ni ne zan muku Allah ya isa a gaban jama'a gaba ɗaya ga su duk duniya kowa ya ji. Ni zan muku Allah ya isa. Ni ne nake ba da tarbiyya a gidana. Kika je aka haɗa kai da ke aka bata min yarinya har aka je aka kashe min yarinya. Kuma kice zaki min Allah sai dai muku Allah ya isa. Allah sai dai muku Allah ya isa.
Zaki zo ki mun hauka. Hauka ake yi? Ina ganin in dai wannan ne zan samu zaman lafiya. Hey, ba da wata yanin nan wanda wai ka ce wai ta mutu. Ba zai yi ba. Kowa ya tafi sa. Ba nan za a zo.
Allah sarki.
Ali, me yake faruwa ne?
Baba ne yake ta koran jama'a wai yake cewa da su wai Amatallahi ba yarsa ba ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barin je in same shi. Barin je in same shi. Ku haƙuri.
Kowa ya bar gurin. Saboda haka wannan magana ce da ita na gama yi kurum. Ba wani da zai daga min hankali a nan gurin. Sai dai kowa kuma ya kama hanyar sai tafiya sai da shi. Ai ba hauka ake yi ba.
Haba baba. Haba. Wannan abin da kake ƙoƙarin yi ba daidai ba ne.
To gaya min abin da yake daidai ko kuma wanda shi ya kamata sai ka gaya min kai.
Baba, kafi ni sanin abin da ya kamata. Magana ta gaskiya, wato wannan abin ba daidai ba ne. Ya zama wajibi a shigar da yarinyar nan cikin gida, a yi mata wanka, a yi mata sutura, a fito da ita, mu yi mata sallah, mu raka ta.
To ba za a shiga da ita ba. Kuma kai ka fita harkata. Zan ci mutunci ka shiga wannan sabgar. Babu ruwanka, ka fita harkata. Na dai gaya maka ka fita harkata. Hauka ake yi ko ni mahaukaci ne ko nan garin gaba gaba ne aka ce da kai ba mu da hankali ne? Tafi can ku je ku karasa, ku je ku yadda za ku yi ta. In ga yadda za a yi. Malam Hassan, na fa ce ka ja tawagar jama'a nan ku bar mun ƙofar gidana.
Amatalla ba ta da gidan da ya wuce wannan.
To.
Idan kana tunanin ta aikata wani abu, kamata ya ka ba ta waɗannan 'yan awoyin ta shiga gidan nan, a yi mata wanka, a yi suturarta, daga nan sai ta fita har abada.
To ba za a bata ba. Na ce ba za a bata ba. Ko gidanka ne ba za a bata ba. Kuma ita ai ta riga ta bar nan gidan. Tuntuni ta riga ta kwashe kayanta daga wani ma'aiki ta bar nan gidan.
Baba, ba kwana za ta yi a gidan nan ba.
To.
'Yan awoyi take buƙata, ko wanda baka sani ba ka bashi, ballantana ita.
To. Mahaukaci ne ni? Mahaukaci ne ni in ɗauki gidan ba wanda ban sani ba ya so ya shigo mun ciki, bare kuma na wani cikin jini na a ce an yi aikata irin wannan rashin mutunci kuma ka zo kana gaya min wannan magana?
Baba, sai an yi wa Amatalla sallah a gidan nan.
To sai a gaya mun ta yaya? Nace sai a gaya mun ta yaya tunda gidanka ne sai a gaya mun ba za a yi ba.
Baba, idan ba a yi mata ba zan ƙona gidan nan.
Nan gidan? La ilaha illallah. Yahu! Yahu! Za ka ƙona min gida? Yahu! Dan Allah ka zo ƙona min gida. In kai mara kunya ne ka zo ƙona min gida. Tunda gidan kana jin naka ne to ni ka zo ka ƙona min gida. Ko kuma duk jama'ar ma don ka taro mutane gaba ɗaya a zuwa ce za ka ƙona gidan ka ga yadda zan yi da ku. Ma ku ne kai ko ni ba ko hauka nake ni. Za ka zo kana ga cewa za ka ƙona min gida ko zo ƙona gida.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Ya na ga an yi cirko cirko a nan. Ya lafiya?
Yau Malam Liman. Barka da zuwa.
Yawa.
Amatullahi ne ta rasu. Amma baba ya hana a shiga da ita ciki.
To me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa, shekaran jiya Amatullahi ta fita za ta je gidan ƙawarta. Jiya kenan. Shi ne yau aka samu labarin gawarta a Sawaba Hotel. Shi ne muka je muka ɗauko ta. Shi ne ce ba za a shiga ya mata sutura ba.
Malamizu, addinin Musulunci bai baka damar ka hana ai jana'izarta a gidanka ba. Ko ma dai menene zargin da yake mata, ko kuma kana ganin laifinta, to ai laifinka ya fi nata.
Bare ma babu laifin da ta aikata. Janta aka yi aka kai ta hotel ɗin.
Yawwa, to ga ta nan.
Kuma ake hukunta ta da laifin zahiri bayan ga abin da yake koyi ba a san shi ba.
Adama, za a shigar da ita gidan nan, ai mata wanka, ai jana'izarta, shiga cikin gida.
Hayya, wanda ke, wanda wannan banda ita. Ba ki shiga min gida ba.
A kan me?
Ita ce to ga ta nan, ita ce ta yaudara min ya, ba ta shiga min.
Malam Liman.
Na'am, Nadiya.
Ba na musun cewa rayuwata ba abar sha'awa ba ce. Amma ƙawance na da Amatalla abin sha'awa ne. Ba ni na shiga cikin rayuwa Amatalla ba. Amatalla ce ta shiga rayuwata don ta canza ni. Kuma wallahi ta yi nasara. Malam Hamisu ya haifi Amatalla ne kawai tana zaune a gidansa. Amma bai san wace ce Amatalla ba yanda na santa.
Ba wai ni Nadiya ba. Idan duk mutanen garin nan za su canza su zama mutanen banza, Amatullah ba za ta taɓa bin mu akan aikin banza ba. Za ta zaɓi ta hijira akan ta bi mu aikin banza. Idan akwai wata killatacciyar mutuniyar kirki, to wallahi Amatullah ce.
Nadiya, ke ma shiga ciki. Shiga ciki.
Baba, wallahi ko za mu yi kokuwa da kai sai na shiga gidan nan mai sallama da Amatullah.
Karka, kar ka.
Amatullah baiwar Allah, Amatullah mai kamala, Amatullah amana ta Allah, Amatullah tawa, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah, Amatullah kenan, Amatullah baiwar Allah. Tsatsiya Amatullah mai ilimi Amatullah.
Wannan wani irin al'amari ne? Ya Ubangiji Allah, ka fi mu sanin wace ce baiwarka. Ya Ubangiji Allah, ka wanke ta.
Kun ji ko? Kun ji maganar da take faɗa ko? Ana cewa ita ta lalata ta. Ni na san ba haka ba ne. Tarayyarsu alkhairi ce. Kun dai ji yanzu. Ya Allah, Allah ka ji ɗan Amatullah. Allah ka bayyana gaskiya. Allah ya mata rahama.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba shi yasa yawancin masu sa niƙab ɗin nan wallahi tsoron su nake ji, saboda wata in ta tafka ma wani abu sai ka ji kamar me.
Abokina kenan. Ya kamata idan abu ya faru irin wannan, ku dinga yi wasu daga cikin su uzuri, ba lallai a ce gaba ɗaya sun haɗu sun zama ɗayan ba ai. Kuma ni gaskiya ina yi wa Amatan la kyakkyawan zato har yanzu, da wanda ya yi da wanda bai duk ne masa uzuri.
Ba haɗawa ne ba, yawancin su na ce.
Kai, kai, ni ma yarinyar nan ta yaudare ni. Allah in aka bani kwangilar nemo 'yar aljanna, ita zan je in nemo. Sami sami za ga yarinyar nan tana tafiya, ko waiwaye ba ta yi. Tafiya ta take yi a daidai. Ina tausayin fatiran sallah.
Ba gashi ba, yanzu ta janyo abin kunya, ta janyo muku abin kunya.
Abin da kuke da so ba lallai haka ba ne.
Ni indomin nan ko hanya za ta ci muku.
Allah ya shirya. Allah wallahi.
Allah sarki bai.